بعيني رأيت الذئب يحلب نملة ويشرب منها رائبا وحليبا. An ce wannan shine baitin waƙa mafi zama ƙarya, kuma shine baitin waƙa mafi zama gaskiya a lokaci guda. Ta yaya? Domin mawaƙin yana cewa بعيني, ni fa da ido na, رأيت الذئب, naga kura, naga wata kura, تحلب نملة, tana tatsan nonon tururuwa, ويشرب منها رائبا وحليبا, kuma da ido na naga wannan kura tana shan wato kindirman nonon wannan kura da kuma madara, tatacciyar madarar wannan tururuwa. Suka ce to ta yaya zai yiwu? A sasan hankali ma ba zai karɓa a ce kura tana tatsan nonon tururuwa ba. Sannan abu na biyu, ko da tururuwa, saboda tururuwa ba ta da nono kwata-kwata, ta yaya za a tatsi nononta, a tatsi madararta? Sannan ko da tururuwa tana da nono, to ta yaya kura za ta iya tatsan nonon tururuwa? Suka ce wannan shine baitin waƙa mafi zama ƙarya. To amma ta yaya ya zama baitin waƙa mafi zama gaskiya? Larabawa suna da karin magana da suke cewa إذا علم السبب بطل العجب, cewa idan aka riga aka san sababin abu da dalilin faruwa abu, to duk wani mamaki yana kau. Kasancewa baitin waƙa mafi zama gaskiya saboda mawaƙin ya siffanta wani hali da wani abu da ya gani, cewa ya ce wata rana ina cikin tafiya a cikin kasuwar Kufa, kamar yadda aka hakaito, sai na ga wani mutumi attajiri yana tafiya cikin takama da alfahari da shiga ta alfarma. Ya shigo cikin kasuwa, ya tsaya akan wata tsohuwa da take sai da kifi. Da ya tsaya a wajen tsohuwan nan tana sai da kifi, ya tambaye ta, nawa ne kashi ɗaya na kifi? Duk kashi ɗaya nawa ne na kifin nan? Ta ce masa dirhami 5 ne. Ya ce a'a, zan baki dirhami 1 ne. Ta ce ranka ya daɗe, dirhami 5 ne. Ya ce a'a, ni fa dirhami 1 zan baki. Ta ce a'a, ranka ya daɗe, ai kifin nan ba nawa bane, ni ma karɓowa nake, in na siyar in samu abin da zan samu in mai musu kuɗin su. Ya ce to shikenan, auna min kashi 10. Da ya auna mata, ta auna mai kashi 10, ta haɗa ta miƙa masa, sai wannan attajiri cikin takama ya ɗibi dirhami 10 ya watsa mata. Sai ta ce ranka ya daɗe, ai dirhami 5 na ce ma duk kashi ɗaya. Ya ce dirhami 10 zan baki. Ya juya, ko kallonta bai ba. Tana ranka ya daɗe, ka taimaka ka ciko kuɗin nan. Bai saurare ta ba, ya ci gaba da tafiyarsa. Shi kuma wannan mawaƙi ya ce ina tsaye ina kallon wannan al'amari mai ban mamaki, sai na bi shi ina ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, amma ina, bai waiwayo ya saurare ni ba, ya ci gaba da tafiya cikin takama da alfahari. Tare a take mawaƙin ya ce sai na buɗe baki na ce بعيني رأيت الذئب يحلب نملة ويشرب منها رائبا وحليبا. Da idona na ga kura tana tatsan nonon tururuwa kuma tana shan kindirman nonon tururuwan nan da madara. A hakikanin gaskiya wannan ba wai baitin waƙa ba ne kawai, a'a, wannan mawaƙi yana siffanta mana irin halin zalunci da kuma kama karya da al'ummatai suke kasancewa, musamman a cikin irin halin da muke ciki a duniya yau. Za ka samu cewa mai ƙarfi shi yake danne wanda yake mai rauni, mai ƙarfi yake tatse mai rauni maimakon ya taimaka masa, ya ƙarfafe shi, ya ƙare shi. Amma a koda yaushe ka samu mai ƙarfi yana danne wanda yake mai rauni. Ka samu masu mulki suna danne talakawansu. Ka samu attajiri ko ɗan kasuwa yana danne wanda yake ƙasa da shi maimakon ya ɗaga shi ya cicciɓa shi, a'a, amma sai dai ya danne shi. Ka samu manyan dauloli da ƙasashe da suke da ƙarfi da tattalin arziki, sai ka same su tamkar wannan kurar, suna tatse ƙananun ƙasashe, suna zaluntar su, wanda shine halin ɗan adam da yake ciki. Bal wannan mawaƙin da ya zo a wannan zamanin da muke ciki, to mamakinsa sai ya fi girma, ya fi kasancewa mafi mamaki fiye da abin da ya gani a wannan kasuwa, na yadda wannan mutumi ya zalunci wannan mata tare da rauninta, shi kuma attajiri yana da halin biya amma bai biya ba. Shi yasa ya siffanta shi da kura, sannan kuma ya siffanta wannan tsohuwa wadda take miskiniya mai rauni da tururuwa. Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu ya kuma sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.